Rikici dai da zanga-zanga ya ɓarke a ƙasar ta Najeriya sakamakon daina karɓan tsoffin kuɗaɗe da wasu bankuna suka fara a ƙasar ta Najeriya, yayin da dubbannin al'umma su ƙara shiga cikin tashin hankali duk dama cikin tashin hankalin suke a game da yanayin soya fasalin tsoffin kuɗaɗe zuwa sabbi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf ku ta sabuwa akan tsoffin kuɗaɗe da kuma sabbin, yayin da a halin da ake ciki da yanzu dai kasuwanni da kuma wasu wurare da dama a ƙasar ta Najeriya har nasu wa'adin ya cika sun fara jefa al'umma cikin inna lillahi, yayin da suka daina karɓan tsoffin kuɗaɗe. Su ma dai sun ce ba daga su ba ne, daga wasu bankuna ne. Masu sauraro, muna so dai da ku gyara zama tsab domin jin wannan cikakken rahoton har ƙarshe, irin yadda zanga-zangan ya ɓarke da kuma yadda talakawa suka fara fusata. Haka zalika, da ƙarshen wannan rahoton, masu sauraro, kuma dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan fasalin sauya tsoffin kuɗaɗe zuwa sabbi. Shin a wani hali kuka tsinci kanku? Shin kuna da a yankunan ku ana karɓan tsoffin kuɗaɗen zuwa yanzu, ko kuma a'a, kuma dai yankin ku an daina amfani da tsoffin takardun kuɗaɗen? Masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsinduma ga irin halin da ƙasar take ciki da kuma yadda wasu talaka suka fusata akan tsoffin kuɗaɗe da aka daina karɓa da kuma halin mawuyacin hali da wasu al'umma ƙasar ta Najeriya suka tsinci kansu da kuma yadda wasu suke zama da yunwa, ga kuɗi a cikin asusu amma ya ƙi fita. Idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bankunan kasuwanci a Najeriya na ci gaba da korar masu kai ajiyar tsoffin takardun kuɗi naira 1,000, 500 da kuma 200 a ƙasar ta Najeriya. Da alama dai matsalar ta yi ƙamari a sassan Najeriya kamar Gusau, babban birnin jihar Zamfara, da ma wasu yankuna da dama, haka zalika da kuma wasu yankuna a can ƙasar ta kudu. A ranar Litinin ne gidan jaridar BBC ta tattauna da wasu mazauna Gusau, inda mutane suka ce sun rasa abin yi bayan da suka kai kuɗinsu banki aka ƙi karɓa. Wato dai gidan jaridar BBC ta tattauna da wasu al'umma a can babban birnin jihar ta Zamfara Gusau akan cewa wasu dubbannin al'umma sun kai kuɗaɗen nasu zuwa banki amma an ƙi karɓa. Rashin karɓan tsoffin kuɗi ya jefa mutane cikin garari da kuma halin inna lillahi. Wani ɗalibi mai sana'ar ɗinki wadda ya kira da suna Umar Musa ya ce dole ta sa zai kwana da yunwa duk da dubban nerori da ke makare da shi a cikin aljihunsa. Yana kuma fargabar cewa za a iya rasa damar rubuta jarabawar gwaji a makarantar. Ya ce yanzu haka da nake magana ba ni da kuɗin mashin da zan hau na je makaranta, ina da tsoffin kuɗi a aljihuna amma ban san yadda zan yi na kashe su ba saboda an daina karɓa. Ya ƙara da cewa ta masu sayar da abinci kamar shayi da taliya da taliyar yara, wato Indomie kenan, ba su fito ba. Yanzu haka yunwa nake ji, na ce a daho min taliya amma ya ce ba zai karɓi tsoffin kuɗaɗen ba. Haka zalika wasu kuma sun ƙara bayyana irin halin da suka shiga yayin da har sun cike takardu a banki aka ce musu ba a karɓan wa'innan kuɗaɗen. Haka su ma wasu mazauna na Gusau sun ce sun yi ta walagigi da dubban nerorinsu a tsakanin bankuna amma ba su iya samun ko banki ɗaya da ya karɓi ajiyarsu ba. Wani mutum ya shaida wa gidan jaridar BBC cewa har sai da ya cike takardar biyan kuɗi ta banki sannan aka shaida masa cewa ya haɗa da takardun aljihunsa ya koma. Takaice dai, wato yanzu dai a halin da ake ciki dai yanzu dai duk waɗanda suke da tsoffin kuɗaɗe da tsoffin kuɗaɗen da yake aljihun mutane da kuma takardu dai ba su da wani bambanci a ƙasar ta Najeriya a yanzu. Ya ce mutane na ta yawo saman titi domin amsa tsofaffin takardun kuɗi amma an ce ba za a amsa ba. Ya bayyana cewa ya zagaya bankuna huɗu amma babu inda aka karɓi tsoffin kuɗin da ya je da su. Ya ce a yanzu ana ƙarancin sabbin takardun kuɗi, bankuna kuma sun ce ba za su karɓi tsoffin kuɗaɗen ba. Ina sayar da shinkafa, na tashi yau ina da kusan naira 100,000 amma na wuni ina ta tagayyara da su domin an ƙi karɓa. Ya ce ya kuma je gidan mai domin ya sha abin hawa amma an ce a nan ma dai ba za a karɓi tsoffin kuɗin ba. Sai dai kuma mutanen da BBC ta zanta da su sun ce bayanin da bankuna ke yi musu shine sai sun ji daga bakin babban bankin ƙasar ta Najeriya kafin su ci gaba da karɓan tsoffin takardun kuɗi. Wato dai a jihar ta Gusau ɗin mutane dai sun fara cewa bankuna sun fara sanar da su ne akan cewa sun daina karɓan tsoffin kuɗaɗen ne, ba za su karɓa ba har idan sai sun ji sanarwa daga babban bankin ƙasar ta Najeriya akan su ci gaba da karɓa ko kuma su daina karɓa.
Ba dai iya jihar Zamfara ce kawai ke fama da irin wannan matsala ba, domin rahotanni daga wasu jihohi na nuna cewa ana fuskantar irin wannan matsala a bankuna da kuma wasu masu sana'o'i. Matsalar na zuwa ne duk da umarnin wucin gadi na Kotun Kolin Najeriya wanda ya dakatar da babban bankin da gwamnatin ƙasar daga aiwatar da niyyarsu ta daina amsar tsoffin takardun nerori a matsayin halattattun kuɗi, da kuma tabbacin shugaba Muhammadu Buhari na ganin al'amura sun inganta a cikin kwanaki 10 kacal. Sai kuma dai ga 'yan Najeriya sun jefa cikin garari, a inda dubbannin 'yan Najeriya a halin da ake ciki da yanzu dai sun rasa inda za su sa kansu. Haka zalika a can kuma yankunan jihar Kudu ta nefa zanga-zanga ma ya fara barkewa, yayin da dubbannin al'umma suka kewaye babban bankin ƙasar ta CBN a can jihar ta Kudin, yayin da suka fara rigima akan ƙin karɓan tsoffin takardun kuɗaɗen nasu da aka yi, da kuma yadda ake nuna musu cewa tsoffin kuɗaɗen nasu da shi da naira ba su da su da takardu ba su da wata maraba. Yayin da su kuma al'umma suka ga sun gagara jurewa, nan take dai zanga-zanga ya ɓarke yayin da suka kewaye bankin na CBN. Wasu 'yan Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a babban bankin Najeriya CBN reshen Benin, babban birnin jihar Edo, kan rashin samun damar sauya tsoffin kuɗin nasu 200, 500 da kuma 1000 zuwa sabbi. A cikin bidiyon masu zanga-zangar sun yi zargin cewa bankunan su sun umarce su da su tafi CBN idan suna son sauya tsoffin kuɗaɗen nasu da sabbi, sannan shi kuma CBN ya umarce su da su koma bankunan su. Sun koka cewa manufar babban bankin na kuntata musu sosai, kuma akwai buƙatar gwamnati ta daidaita tashin hankali, domin abin dariya ne cewa suna da kuɗi a hannunsu amma ba za su iya amfani da shi ba. Ta yaya za a ce cewa mutumin da ya sha wahala ya mallaki kuɗaɗen nasa, amma kawo yanzu a ce cewa da tsoffin takardun kuɗin nasu duk amfaninsu ɗaya yake da takardu. Zanga-zanga na zuwa ne jim kaɗan bayan gwamnati na CBN Godwin Emefiele ya yi watsi da hukuncin kotun koli, sannan ya sanar da cewa wa'adin daina amfani da tsoffin kuɗin na nan daram dam. A ranar Laraba 8 ga watan Fabrairu kotun koli ta zartar da hukuncin wucin gadi, inda ta dakatar da gwamnatin tarayya daga hana 'yan Najeriya amfani da tsoffin kuɗin, kuma shugaba Muhammadu Buhari ya ce gwamnatinsa za ta bi umarnin kotun. Sai dai kuma 'yan Najeriya da dama sun kaɗu lokacin da suka ji Emefiele yana ayyana cewa wa'adin 10 ga watan Fabrairu na nan daram dam na daina amfani da tsoffin kuɗaɗen. Kawai dai 'yan Najeriya ne suka yi sakaci, ba su yi gaggawan kai kuɗaɗensu zuwa bankuna ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Kun dai ji da dubbannin al'umma suka shiga cikin ruɗani da kuma tashin hankali yayin da suka yi amfani da kalaman kotu akan a ci gaba da karɓan kuɗin he zuwa 15 za a zauna kotun za ta yanke hukunci. Sai kuma gashi dai gwamnan babban bankin ya ce cewa shi fa ya riga da ya san cewa tun 10 ga watan 2 shekara ta 2023 aka daina amfani da tsoffin takardun kuɗaɗe a Najeriya. Wannan ne dai ya jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi. Shi yasa dai masu sauraro muke so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin a yankunan ku har yanzu dai ana ci gaba da karɓan tsoffin takardun kuɗaɗen ne, ko kuma a'a kuma dai an daina karɓan tsoffin takardun kuɗaɗen? Shin ya harƙallar kasuwanci yake gudana a yankunan naku? Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu.